Mishi karo wanda har sai da ya kai hita daga cikin hayyacinsa kenan, ya kai bai ma san abin da yake faɗa ba a bakin shi. Da wani lokaci idan wahala ta ma mutum yawa, kakan gan shi hankalin shi ya hita, yakan rasa ma me yake faɗa kenan. To da haka kafirai suka yi ta azabtar da Ammar, suka yi ta wahalar da shi, wanda wannan dalili ya sa ya kai yana faɗin kalmomin da ma bai san me yake faɗa a kai ba. Wato shine sai yake cewa sun ci gaba da azabtar da Ammar da azabobi kala-kala kuma da nau'i daban-daban, wato har sai da wato ya kai ya fita daga cikin hayyacinsa, baya sanin me yake faɗa. Har ma wata rana Annabi ya biyo ta wajensa domin ya ga wani hali yake ciki, wato yake ciki a yanzu, sannan kuma ya yi masa addu'a, ya tausasa masa zuciyarsa, ya ba shi haƙuri akan irin azabtarwar da kafirai suke yi masa. Saboda Annabi baya da abin da zai iya yi a wancan lokacin, wato a wancan lokacin farkon wato fara da'awa, baya da ƙarfin iko ko kuma faɗa aji. Don haka Annabi ya isko Ammar yana cikin damuwa da baƙin ciki, har ma yana kuka. Sai Annabi ya ce masa ya wato ya sai yake ce masa, ya kai Ammar, me yake faruwa? Da haka wato Ammar ya ci gaba da haƙuri da abubuwan da kafirai suke mishi, wanda suka azabtar da shi, suka wahalar da shi, har sai da ya kai hita daga cikin hayyacinsa, ya kai bai gane ma me yake faɗa saboda wahala ta mishi yawa. To ana nan wata ran da Annabi ya biyo ga halin da yake ciki domin ya zo wato ya ga yanayin da yake ciki, ya kuma tausaya mishi, ya yi mishi albishir, ya kuma tausasa mishi zuciyarsa domin ya ji farin ciki a ran shi. To da Annabi ya zo isko Ammar yana cikin damuwa, yana cikin baƙin ciki, har ma ya kai yana kuka. Sai Annabi yake tambayar sa me yake faruwa ya kai Ammar? Wato shine sai yake ba Annabi labari abin da ya sa shi kuka da abin da ya sa shi damuwa kenan. To sai yake cewa bayan sun azabtar da shi har ya fita daga cikin hayyacinsa, wata ran Annabi ya kawo mishi ziyara don ya ga halin da yake ciki a yanzu. Sai Annabi ya isko Ammar yana cikin damuwa da baƙin ciki har yana kuka. To sai Annabi yake tambayarsa, domin Annabi a wancan lokaci baya da yadda za shi wato ya tallafa mishi, ba su da wani ƙarfin iko, ba su da kuma yawa, ba su da wani dama da za su yi amfani da ita. Yanzu ne aka fara da'awa, yanzu ne aka fara zuwa ana kiran mutane ga musulunci. Da haka mutane ba su yi ƙarfi ba, ba su yi yawa ba wanda za a iya zuwa a tunkaru kafirai kenan. Kafirai sun yi su yawa, sun yi su makamai, sun yi su ƙarfin mulki da ƙarfin faɗa aji. Ga su suna da dukiya, suna da duk wata dama da ake da ita. Amma kaga Annabi da sahabban shi ba su da damar da za su yaƙi kafirai a farkon lamari. Shi yasa sai Allah bai umarce shi da ya yaƙi kafirai ba, aka umarce shi ya ci gaba da wa'azi, ya ci gaba da kiran mutane zuwa ga hanyar gaskiya kenan. Haka suka ci gaba da haƙuri wato da abubuwan da suke haɗuwa da su a wajen kafirai. To sai Annabi yake tambayar Ammar, me yake faruwa ya kai Ammar? Wato sai Annabi ya ce, me ya faru da kai ya kai Ammar? Sannan ne sai shi Ammar ya ce ma Annabi, ya annabin Allah, kafirai sun azabtar da ni, wato har na ji na wahala, da na ji na wahala har sai da na wato na yabi abin bautarsu da alheri. Wato lokacin da wahala ta kai mishi, ya ji azaba daban-daban, ya ji wahalhalu daban-daban, baya ya ɗaukar su, har ya kai ya hita daga cikin hayyacinsa. Da haka sai Ammar har ya kai ya yabi kafirai ko kuma ya yabi abin bautar kafirai. Misali, sun zo suna azabtar da shi don ya ce wato yarda da cewa gumkin su abin ƙwarai ne, wato yana da wani amfani. Suka yi mishi wannan, suka azabtar da shi har ya kai ya yaba ma gumakan nasu, ya yabe su da alheri saboda wahala da ya jiya ya hita da hayyacinsa. To wannan abun yasa bayan ya dawo daga cikin hayyacinsa ya tuna abin da ya gai cewa gumakansu suna da wani alheri, ya yaba musu, sai wannan abu ya sa shi damuwa da baƙin ciki har ya kai yana kuka. Wanda da Annabi ya zo wurin shi yake tambaye shi me yake faruwa, ce ka ji abin da ya faru ya kai annabin Allah, wato na yabi gumakan kafirai da alheri saboda wahala da azaba da nisha a dalilin wannan abin da suka yi mu. To sai mu je Annabi ya bashi amsa kenan. To Annabi ya tambaye shi me ya faru ya kai Ammar, wato me yasa ka kake kuka? Sai ai Ammar ya ce abin da ya faru shine kafirai sun azabtar da shi, sun wahalar da shi, wanda wahala ta kai masa Har ya kai ya yaba ma gumakan kafirai, ya yabe su da alheri. To sai yake cewa, sannan sai Annabi ya tambaye shi ya ce masa, ya kai, wato ya kake ji a zuciyarka yanzu a dalilin wannan abu da ka faɗa? Me kake ji a rayuwarka? Kana jin wani canji ko wani sabon abu? Wato me yake faruwa ya kai Ammar? Sai Ammar ya ce ma Annabi, ya ce wallahi ina jin zuciyata tana cike da imani da Allah, wato babu wani abu da ya canza, kasancewar na yaba ma gumakan kafirai na ambace su da alheri, ba wai wannan abun ya kai ga zuciyata ba ne, a abu ne ya zo min a baki na faɗa saboda wahala da azaba wato da ta kai gare ni, amma a zuciya wato babu wani abu wanda nake ji ya canza mini tunanina da kuma abin da na yi imani da shi a cikin rayuwata. Wannan shine abin da Annabi ya tambaye wato Ammar ɗan Yasir. Yar mu ɗan tsaye da wani barnamij gashi nan da ya zo tsaye da mana wannan, bari mu gani. Yawwa, ya kawo mana. Ok, ya canza kular ka na zuwa kaɗan. Ina gudun zai ɓata mana barnamij wannan. Kai ya zo tsaida mana bidiyon, ina sa ran. Yanzu lokaci ya ta yi ƙarfe 1 ta yi ne, shi yasa sai ta 12 nake so in ce ta kawo mana wani tsari wanda ba mu san da shi ba. Bari mu canza haka.